Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙaddarata sanadin haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ihu za ta saka ta gan shi, sai kawai ta faɗa jikin shi tana wani irin kuka mai amo da wani salo na tsananin tausayi da sarewa a kan rayuwa. Adda Batul ta ce, duniyar nan me mutane suke nema gurin ƙaramar yarinya kamar Farin? Me ta yi musu suke son ganin bayanta? Barista, yanzun sun sha kenan babu wani abu da muka samu daga gare su? Ta tambayi Benja idanunta na zub da hawaye. Cikin yanayin shi na rashin son surutu ya ce, haka dai suke gani, amma ni na san ba su tsira ba. Har yanzu Farin tana jikin shi luf tamkar wata 'yar mage. Adda Batul ta ce, ko gida zan maida ta ne tunda nan ɗin ma ga shi ba mu tsira da tarkon maƙiya ba. A'a, ba haka za a yi ba. Ya faɗa yana janye Farin ɗin daga jikin shi kana ya ce, zan sami Yadikko da Dada gobe. Abin da ake ciki za ki ji daga baya. To shi kenan, Allah ya sa mu ji alkhairi. Cewar Adda Batul tana raka shi bakin ƙofar falon. Ki kula, ku rufe duka ɗakunan kafin zuwa goben. Insha Allahu zan kula. Barista, na gode. Abin da ka yi mana Allah ya yi maka fiye da shi. Dr. Hisham cikin tsoron abin da zai biyo baya ya kuma gyara zaman wayarsa da ke kunnensa. Kana ya ce, James, ka tabbatar da cewa bai kama ko ɗaya daga cikinsu ba? Bai kama su ba, don da ya kama su babu yanda za a yi su yi min waya su faɗi halin da ake ciki. Ya so dai ya kama su. Ajiyar zuciya Dr. Hisham ya sauke kana ya ce, to yanzu meye abu na gaba? James ya ɗan fesar da iskar bakinsa kafin ya ce, dole yanzu sai mun jira mun ga matakin da Benja zai ɗauka. Don ka san ba lallai ne ya rabu da yarinyar nan haka ba. Dole zai yi shawarar mafita a kanta. Dr. Hisham ya ce, shi kenan, mu jira mu ga me zai yi kuma. Duba ɗaya za ka yi musu dukansu ka san cewa suna cikin damuwa da tashin hankali na rashin madafa. Benja ne ya ɗan yi gyaran murya kana cikin nutsuwa ya ce, Yadikko. Ɗagowa ta yi ta dube shi saboda a yanayin da ya kira sunan nata kaɗai zai sa ka iya shaida mahimmanci da kuma tasirin maganar da zai gaya mata. Shiru ya ɗan yi yana kokawa da numfashinsa da kuma maganar da zai faɗa, wadda yake ganin cewa ita kaɗai ce mafita a gare su baki ɗaya. Yadikko ta ce, ina jin ka. Faɗi duk abin da kake son faɗa Benja, kar ka ji nauyi. Ko meye shi in dai bai saɓa shari'a ba, zan yi maka shi kuma bai fi ƙarfina ba. Ƙasa ya yi da kanshi yana jin kamar abin ba zai yi ba, sai dai kuma wani ɓangare na zuciyarshi na ƙarfafa mishi gwiwa da kuma ƙara ingiza mishi damuwa a kan cewa shi kaɗai ne mafita a gare su. Dada ma zuba mishi idanu ta yi tana jiran abin da zai faɗa. Haka kuma zuciyarta na mata wasu irin saƙe-saƙe marasa amfani da ma'ana. Sassanyar muryarshi ce ta dawo da Dada daga tunanin abin da zai faɗa da cewa, ina so ki bani Farin na tafi da ita can gidanmu, ko hakan zai sa mu samu abin da muke nema. A wane matsayin za ta je gidanku? Yadikko ta tambaye shi tana mai kallon sumar shi ta gaban kai da ya sunkuyar da kan nasa. Aure. Amsar da ya ji ta suɓuce daga bakinsa kenan, wanda shi kansa bai yi zaton fitowarta daga bakin shi ba. Tsinkayar harshen shi da zuciyar shi kawai ya yi suna ambatar kalmar. Ɗif suka yi kamar babu wata halitta da ke numfashi cikin falon. Sai can Yadikko ta ja wani dogon numfashi kana ta ce, Benja, aure ba zai yi tsakaninka da Maryama ba, saboda mu addininmu bai yarje mana mace ta auri ahlul kitab ba, sai dai namiji shi ya auri ahlul kitab. Ka ga kuwa wannan magana ta zama iska kenan, tunda ba mai yiwuwa ba ce. Na gamsu da wannan Yadikko, amma ina roƙon alfarma ku ba ni Farin ta zauna a gidanmu na wasu ‘yan lokuta domin hakan shi zai ba ni damar gano asalin masu bibiyarta bayan waɗanda muke zargi tun farko. Na yi muku alƙawari za ta zauna cikin farin ciki tare da ahalina. Ya dire maganar yana duban Dada wadda yake sa ran amincewarta. Kallon juna Dada da Yadikko suka yi kafin Dada ta ce, Barista, Ka ba mu zuwa gobe za mu yi shawara a kan maganarka. Girgiza kanshi ya yi tare da cewa, Dada, ba mu da lokacin yin tunani a kan wannan matsalar. Yanzun fa magana ake yi a kan rayuwar Farin. Kun san da cewa ba sa aikin wani tsaro a halin yanzu. Kun san cewa ba sa cikin wani tsaro a halin yanzu, tunda har aka iya keta cikin gidan aka shiga. Haɗa hannunsa ya yi guri guda kana cikin wani irin murya wadda ke tafe da wani salo wanda ke fitowa tun daga ƙarƙashin zuciya ya ce, don Allah Ya Dikko kar ku ce a'a, ban san me ya sa nake jin cewa kare rayuwar Farin shi ne burina ba. Ban san me ya sa nake jin mahimmancin rayuwar Farin cikin tawa rayuwar ba. Ba na jin zan samu natsuwa in dai har ban gano bakin zaren ba. Ya Dikko, a yanzu ku kaɗai ne makusantan Farin waɗanda suka san ciwonta tare da mahimmancinta cikin duniya. Shi ya sa kai tsaye nake neman wannan alfarmar a gare ku. Gaba ɗaya sai maganganun Barista Benja suka ɗaure su katamau, yayin da Dada ta shiga wani dogon nazari da kuma hasashen da take fata ya zamo gaskiya. Tabbas wannan dama ita kaɗai ke gare ta domin fahimtar da mutane mahimmancin Farin. Wannan hanya ita ce hanyar hasken da ke rayuwar Farin. Ta san cewa mafarki ba gaskiya ba ne, amma yana zama gaskiya da kuma ishara ga wani nuni da Ubangiji ke son yi wa bawan da ya so shi da rahamarsa. Wannan tunanin da ta yi shi ya sa ta ɗagowa ta dubi Barista Benja da idanunta na uwa mai son farin cikin ɗiyarta. Ta ce, Ya Dikko, ki min afuwa kuma ki ba ni umarni a lokaci ɗaya kuma rana ɗaya sau ɗaya tak a rayuwata. Na zartar da hukunci a kan Farin da yawuna da kuma yawunki. Kai tsaye Ya Dikko ta ce, na ba ki umarni Khadija, ki yi abin da kike ganin ya dace da rayuwar ‘yarki a karo na farko. Na gode. Ta faɗa tana mai da kallonta kan Barista Benja kana ta ce, na amince, Ya Dikko ma ta amince, ka tafi da Farin gidanku ta zauna ƙarƙashin ikonka da kulawarka. Ina fatan sa wa rayuwarka kai da ita. Ina fatan sa'a wa rayuwarka kai da ita. Ina kuma yi maka fatan haske maɗaukaki cikin zaman da za ka yi da Farin. Haɗe hannayensa ya yi cikin yanayin da ya kasa tantance wane iri ne, ya ce, na gode Dada, kuma za ku same ni mai riƙe amana da gaskiya a kan amanar da kuka ba ni. Iya nan Abba ya ji ya koma da baya yana jin wani irin baƙin ciki mara misali cikin zuciyarsa. Su kenan yanzu sun zama hoto a kan lamarin Farin? Sun zama marasa kataɓus, ba su da wani iko a kan duk wani abu da ya shafe ta? Anya ko Ya Dikko tana yi masa adalci a kan wannan al'amarin? Idan Dada matata ce, ai ita uwa ce, bai kamata ta goyi bayanta a kan bijirewa umarninsa ba. Tabbas sai ya ɗauki babban mataki a kan Dada, haka kuma ba zai taɓa bari ‘yarshi ta yi rayuwa cikin kafirai ba. Da wannan alwashin ya shige ɓangarensu. Tun da ya zauna ya kasa cewa da Ya Dikko komai, sai mulmul yake da baki alamun dai yana so ya yi magana, amma kwarjini da kaifin idanun uwa ya hana shi yin maganar kai tsaye. Ya Dikko da ta gaji da jiran furucinsa, ta yunƙura tana cewa, ka sa ni a gaba, kai ba ka ce komai ba kuma ka bar ni, ka bar ni na shiga sabgar gabana. Dama magana ce a kan Farin. Ya yi saurin tare Ya Dikko da faɗin haka, komawa ta yi ta zauna tana masa wani kallo na rainin wayo. To ina jin ka. Wace Farin kake magana a kanta? Ita ma ta mayar masa da magana cikin gatse. Cikin ƙarfin hali ya fara magana da cewa, dama ɗazun da zan shigo na ji kuna wata magana da wannan arnan lauyan. Shi ne nake ganin kamar hakan bai dace ba. Shiru ya yi yana haɗiyar wani kakkauran miyau saboda mugun kallon da Ya Dikko ke bin sa da shi. Sannu ubana wanda ya fi ni sanin abin da ya dace. Ka ji ko? Na ce sannunka uban Aishatu. Yanzu ne ka san da Farin ɗin? Ai na zata ka manta da ka haifi wata aba Farin. Na yi zaton cewa ka sallama wa duniya Farin. Yusuf, bari ka ji da kyau. Ka sa wa ranka cewa ba ka da wata ‘ya mai suna Maryam a duniya. Yanzu kai har kana da kunya ka sa min baki kan abin da ya shafi Farin? Ka manta banzartar da ita da kai? Ko ka manta cewa ka yafe mana ita ni da mahaifiyarta? Duk ciwo da tashin hankalin da yarinyar nan ta shiga, ba ka taɓa ce min Ya Dikko ya jikin Farin ba. Ba ka taɓa ko da kallon ɗakin da Farin take ba. Amma sai yanzu da ka ji za ta samu mafaka da tsira, za ta samu damar ci gaba da numfashi a duniya, kana baƙin cikin zuwan da za ta yi don samuwar lafiyarta?
Komawa ta ta jingina da kujerar da take kai tana ci gaba da kallon Abbu ƙasa-ƙasa cikin mugun takaicinsa, kana ta ce, anya kuwa Yusuf ba da haɗin bakinka cikin rugujewar rayuwar Farin ba? Tabbas na fara kokwanto a kanka. Kallon Yadiko yake hankalinsa tashe, maganganunta ba ƙaramin dukan zuciyarshi suka yi ba. Ji yake kamar zai yi ihu. Cikin rawar muryar da ke nuni da irin tashin hankalin da yake ciki ya ce, Yadiko, ni ne fa Yusufanki. Me kike faɗa ne haka? Ya za a yi na zama sanadin shigar Farin cikin wani mugun yanayi? Ko ban kasance uba a gare ta ba, wallahi ba zan iya abin da kike zato a kanta ba. Hannu ta ɗaga mishi alamar dakatarwa. Tashi ta yi ba tare da ta tofa mishi uffam ba. Binta ya yi da kallo hankalin shi a matuƙar tashe. To me ya yi haka? Wace irin zarmewa ya yi da har Yadiko ta fara yi masa wannan zaton? Daga faɗin gaskiya sai kuma tashin hankali? Adda Batul ta ce, yanzu barista kana ganin hakan shi ne mafita? Kar ki damu Adda Batul, daga gidanmu babu inda Farin za ta kuma matsawa da sunan gudu. Za ta ci gaba da shan magungunanta kuma ina sa ran cewa Farin ba za ta kuma yin wata da wannan lalurar ba, komai zai zo ƙarshe. Murmushi Adda Batul ta yi tare da cewa Allah ya sa ƙaddarar Farin ta zama sanadin wani haske tare da mu. Allah ya sa ƙaddarar Farin ta zama sanadin wani haske tare da mu da kai da kowa da ke yi mata wani kallo. Ba tare da ya fahimci inda maganar Adda Batul ta dosa ba, ya amsa mata. Kana ya ce, an jima da dare zan zo mu tafi. Ina fatan komai zai tafi daidai. Yanzu Jamila ba ta da wani aiki sai zaman ɗaki da bincike a cikin waya. Ta samu ƙarin ilimi sosai ta kuma goge da rayuwa da wasu abubuwan da ya kamata a ce ta sani a baya. Ba ta shiga hurumin Ummi ko magana ba ta haɗa su. To da ke ita ma Ummin yanzu duk wani fatanta da burinta ta ajiye shi gefe. Jiran ƙarasawar takabarta kawai take ta ɗora daga inda ta tsaya. Shi ya sa ba sa samun wata matsala tsakaninsu. Kowa da abin da ya dame shi. Kamar yanzu da Jamila take kwance a ɗaki kamar kullum wayarta ce a hannunta. Tana tafawa da shiga da fita. Sautin wayar ne ya sa ta ɗan dakatawa da abin da take yi. Sunan dadinta ta gani kwance saman screen ɗin wayar. Murmushi ta yi kana ta ce, lokaci ya yi Daddy. Na san cewa yanzu ka horu. Bari na gwada sa'ata na gani ko za ka amsa min tarin tambayoyin da nake da su a kanka. Da shu'umar matar da kake kira da ‘yar uwarka Nadiya. Ɗagawar da ta yi daidai da sauke wata ƙatuwar ajiyar zuciya da Dr. Adam ya yi. Muryar shi har sarƙewa take gurin faɗin, Jamila daughter, kina lafiya? Me yasa ba kya ɗaga kirana? Duk kin tayar min da hankali. Mom ɗinki har ciwo ta kwanta saboda rashin jinki. Daddy, lafiya ƙalau nake amma ba lau ba. Nadiya ce ko? Nadiya ce ko? Gaya min me ta yi miki? Wallahi duk ta sake ta taɓa ki ko wani abu ya samu lafiyarki, wallahi ta kuka da kanta. Sai ta yi nadamar sanin da ta yi min a rayuwarta. Maza gaya min abin da ta yi miki. Ba zan faɗa maka ba Daddy har sai ka amsa min tarin tambayoyin da ka hana ni in yi maka su tun farkon tahowata Najeriya. A'a Jamila, lokaci bai yi ba. Kar ki manta da cewa na gaya miki ba ni zan amsa miki tambayoyinki ba. Lokaci da hali su za su amsa miki abun da ba ki nemi sani ba. Da ma abun da ba ki nemi sani ba. A'a Daddy, kai nake buƙata da ka sanar da ni abin da ban sani ba. Jamila, kar ki ja da nisa, ki ci gaba daga inda kika tsaya za ki samu amsarki. Daddy, cewa fa kai na ci gaba. Kana nufin duk abin da ta sa ni na ci gaba da yi? Ba haka nake nufi ba Jamila. Ki ci gaba da sanar da ni kamar yadda muka fara. Ba komai ne za ki aikata ba. Akwai dabaru da hikima cikin karɓar wani tayin ko umarnin. Don haka ba komai za ta sa ki ki aikata ki yi shi yadda ta umarta ba. Ina fata dai kin fahimce ni. Shiru tai tana nazarin maganar daɗin nata, tabbas maganar shi akan hanya take. Wato yadda ta fahimci al'amarin a tare da shi ba haka ba ne. Me yasa tun farko ba ta sanar da shi ba? Me yasa ta yi aiki da hankali?
Me ya sa ta yi aiki da hankalinta? Hello Jamila, kina ji na kuwa? Daddy, ina sauraron ka. Kaina ne yake ɗan min ciwo, anjima zan kira ka mu ci gaba da magana. To amma dai kin tabbata ba kya cikin wata damuwa ko? I Daddy, babu matsala. To shi kenan, ki sha magani. Ko zuwa safiya ne sai mu yi waya. Na haɗa ki da mom ɗinki. Tunda ta kashe wayar ta zame tare da dafe kanta da yake wani irin sarawa. Abin da take gani cikin idanunta kamar yanzun yake faruwa. Kuka ta saka kamar ranta zai fita. Da na sani ƙeya ce. Da ma za ta iya dawo da hannun agogo baya. Da ma a ce komai ya kasance mafarki ba gaskiya ba. Kaicona da na kasance makashiya. Bayan fitowar shi daga gidan Adda Batul bai wuce gida ba, kai tsaye asibiti ya wuce gurin Dr. Hisham. Lokacin da Dr. Hisham ya ga Barista Benja ba ƙaramin kaɗuwa 'yan hanjinsa suka yi ba. Duk da cewa Barista Benja bai bar wata alama ko ƙofa da za ta nuna wa Dr. Hisham yana bincike a kansa ba. Amma abinka da mara gaskiya, ko yaya barista ya kusanci inda yake sai ya ji tsoron kasancewar shi a guri tare da shi. Yanzu ma duban barista yake da dukkanin idanun shi da zuciyar shi da ke son raya mishi cewa akwai dalilin zuwan Benja ofis ɗinsa. Zama barista ya yi ba tare da ya dubi inda Dr. Hisham yake ba, duk da cewa yana jin yadda idanun Dr. Hisham ɗin ke yawo a kan shi. Cikin tattaro ragowar ƙarfin hali da kuma ‘yar jarumta ya ce, "Barista, daga ina haka?" Ni ma yanzu nake shirin tafiya, ina yin sallar magariba zan wuce gida. Dan yau na yi tiyata, a gajiye nake tuɓus. Wani kallo Benja ya wurga masa wanda idan baka lura sosai ba, ba za ka ma yi tunanin ya kalli inda Dr. Hisham ɗin yake ba. Bai ce masa komai ba har na tsawon wasu mintuna 2, yayin da Dr. Hisham duk ya bi ya takura, duk ya takura kanshi ya kuma tsargu da zaman barista ɗin. A hankali cikin halin ko in kula Barista Benja ya ce, "Ni ma aiki ne ya biyo da ni ta nan ɗin, amma yanzu zan wuce." Ya faɗa yana duban agogon hannunsa. Ok, to sai mu wuce tare kenan. Dakta ya faɗa da sigar tambaya, sai dai bai samu amsar baka daga gurin Benja ba. Sai tashi da ya yi yana ƙoƙarin fita daga ofis ɗin. Da sauri Dr. Hisham ya kwashi wasu takardu ya bi bayansa yana ‘yan surutan da kana ji ka san na rashin gaskiya da tsarguwa ne. Cin karo suka yi da wannan matar mai abaya da niƙaf. Dubanta Dr. Hisham ya yi kana ya ce, "Ki kwashe kofunan ki bar sharar sai Allah ya kai mu." Ya faɗa yana bin bayan Benja da ya yi masa nisa da sauri. Sai dai kuma kafin ya isa inda yake har ya harba motarsa ya yi gaba ba tare da ya ko sallama da Dr. Hisham ba. Da kallo ya bi shi yana jin tsoron dalilin zuwan Benja ofis ɗinsa. Shi ma motar shi ya faɗa yana son kore tunani da fargabar da suka fara shigar shi don bawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.